Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana jimami kan rasuwar fitaccen mawakin Kwankwasiyya wadda ya bada gudumawa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An shiga jimami a jihar Kano baya sanar da rasuwar wani fitaccen mawakin Kwankwasiyya bayan fama da rashin lafiya. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana alhini bayan samun labarin rasuwar fitaccen mawaki Muhammadu Buhari wadda aka fi sani da Kosan Waka. Tsohon gwamnan ya bayyana haka a cikin wata takaitaccen rubutu da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Lahadi 2 ga watan Agustan 2020. Kwankwaso ya bayyana rasuwar mawakin a matsayin babban rashi, yana mai cewa mutuwarsa ta girgiza shi da sauran waɗanda suka san irin gudunmawar da ya bayar. A cikin sanarwar, Kwankwaso ya ce Kosan Waka ya taka muhimmiyar rawa wajen manufofi da akidodin tafiyarsu ta siyasa. Ya ce irin ƙoƙari da jajircewa marigayin wajen tallafawa tafiyar ba za su taɓa manta da su ba, domin ya bayar da gudummawa sosai. Kwankwaso ya kuma yi addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa da rahama, ya gafarta ma ya da kurakuransa, ya sanya shi a cikin Aljanna Firdaus. Ya bayyana cewa yana fatan Allah ya ba iyalan marigayin, abokansa da dukkan masoyansa hakurin juren wannan babban rashi. Tsohon ɗan takarar shugaban kasan ya ce mutuwar Kosan Waka ta bar gibi a zukatan waɗanda suke aiki tare da shi da kuma masu sha'awar wakokinsa. A ƙarshe, Kwankwaso ya sake mika saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayi da abokai, yana addu'a Allah ya ba su ƙarfin gwiwar juriyan wannan bakin ciki. Na yi matuƙar alhini da jin labarin rasuwar fitaccen mawaki Muhammadu Buhari wadda aka fi sani da Kosan Waka a yau. Gudummawa da Kosan Waka ya bayar wajen bunkasa manufofin tafiyar mu ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Ina roƙon Allah Maɗaukaki Sarki ya gafarta masa, ya sanya shi Aljanna Firdaus. Ina mika saƙon ta'aziyya ta ga iyalai da abokai a wannan lokaci na jimami. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.